السلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء والسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da tafsirin mu na wata Ramadan shekara 1443 hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da shekara 2022 miladiya, a nan masallacin Lamɗo Malabo a cikin garin Yola. A yau insha Allah za mu yi majalisi na 20, kuma muna cikin Suratul Zumar. Jiya mun tsaya a ƙarshen aya ta 7, yau kuma za mu tashi insha Allahu a farkon aya ta 8, inda Ubangiji ta'ala yake cewa: wa iza massal insana durrun.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا مس الإنسان ضر دعا ربه منيبا إليه ثم إذا خوله نعمة منه ونسي ما كان يدعو إليه من قبل وجعل لله أندادا ليضل عن سبيله. قل تمتع بكفرك قليلا إنك من أصحاب النار.
Ubangiji ta'ala ce: wa iza massal insana durrun, idan wani ciwo ya samu mutum, ya taɓa ɗan adam, da rabbahu, zaka ga yana addu'a, yana roƙon ubangijinsa ya yaye masa, muniban ilaihi, yana mai komawa zuwa gare shi. Thumma iza khawwalahu ni'matan minhu, sannan idan ya bashi wata ni'ima daga wurinsa, nasiya ma kana yad'u ilaihi min qablu, sai manta da wanda yake roƙo kafin wannan lokacin. Waja'ala lillahi andadan, sai sanya wa Allah kishiyoyi waɗanda yake bautawa, liyudilla an sabilihi, don ya bata, ya batar daga tafarkin Allah. Wato halin ɗan adam, idan ya shiga masifa zai koma zuwa ga Allah ta'ala, yana cikin ni'ima kuma yana mancewa da Allah. Allah ta'ala ce: qul, ka gaya musu ya Rasulullah, ko ka gaya mai irin wannan halin, tamatta bi kufrika qalilan, ka dan ji daɗi da kafircin kaɗan kaɗan a nan rayuwarka ta duniya, innaka min ashabin nar, lalle kana daga cikin yan wuta. Ka dan ji daɗi na ɗan lokaci, amma makomar ka wutar jahannama. Wannan hali ne na ɗan adam, ko kafuri ko musulmi, galibi idan ya shiga wani hali to zaka ga lokacin ne yake tashi yana kiyamun laili, yana addu'a. Wani ma addu'an kwata-kwata ba manta yake da ita sai lokacin da ya shiga wani damuwa. Yana ta roƙon Allah ta'ala, yana ta marare cewa Allah. Idan buƙatarsa ta biya sai ya manta da Allah. Shi kenan sai wata masifan kuma ta sake faruwa sai sake dawo. To shi yasa Allah ta'ala yake jarraban bayinsa. Allah ta'ala yana jarraban bawansa don ya ji ƙanƙan da kansa. Da za a bar mutum babu wani jarrabawa kwata-kwata, to da zai yi nesa da Ubangiji ta'ala. Amma idan ana ɗan taɓa shi lokaci bayan lokaci, to zai koma zuwa ga Allah. To shine anan Allah ta'ala ke ba mu labari. Asalin kis abinda ake magana, wanda ake magana a kansa kafuri ne. Idan shiga cikin matsala yakan manta da gumakansa gaba ɗaya, sai da zuwa ga Allah ta'ala yana ta roƙonsa, sai Allah ya yaye masa damuwan. To a lokacin sai bar Allah ya koma wajen gumakansa kuma. To shi ma musulmi galibi halinsa haka ne. Idan yana cikin ni'ima mancewa yake da Allah, ya ta sharholiyansa. Idan an taɓa shi da ciwo ko da wata masifa ko wata jarrabawa, ba lokacin yake koma zuwa ga Allah ta'ala, ya dinga maraicewa Allah, yana ta wayo Allah, yana ta addu'a, yana sallah, yana zikirin Allah subhanahu wataala. To shi yasa lokaci a ɗan dinga taɓa mutum ɗin yana da muhimmanci, saboda kar ya dinga nisa, yana dawowa, yana dawowa, yana kankan da kai ga Allah ta'ala. A cikin suratul Isra'i Ubangiji ta'ala ya ce: wa iza massakum ad-durru fil bahri dalla man tad'una illa iyyah Falamma najjakum ila albarri a'rabtum wa kana al-insanu kafura. Allah ta'ala ya ce yana ga kafurai, ya ce idan wani ciwo ko ta matsala ta same ku a cikin kogi, jirgin ruwa ya kama tangal tangal zai kife da ku a cikin kogi, to dhalla man tad'una illa iya, duk wani wanda yake bauta zai bace a wannan lokacin, ba za ku tina shi ba, sai dai Ubangiji subhanahu wataala shi kaɗai kuke roƙa yayi muku. Kun san ba wanda zai iya tseratar da ku sai Allah. To amma idan ya tseratar da ku kuka haura zuwa ga sarari, sai ku bijire, ku manta da Allah subhanahu wataala. Allah subhanahu wataala ya ce dan adam mai yawan kafirci ne, mai yawan buturcewa Allah ne. To ya kamata ya zama a lokacin tsanani da lokacin sauƙi duk kana tare da Allah. Manzala sama ya ce ta'arraf ila Allah fi rakha'i ya'rifka fi shidda. Ka san Allah ta'ala lokacin da kake cikin ni'ima da walwala, lokacin da kake cikin tsanani sai ya san da kai, ma'ana sai ya jibinci al'amuranka. So Ubangiji subhanahu wataala a cikin suratul Luqman ya ce numatti'uhum qalilan thumma nataruhum ila azabin ghalis. Da Allah ta'ala ya ce ka dan yi ji daɗi da kafircin ka zuwa wani lokaci, ya ce to muna ɗan jiyar da kafirai daɗi ɗan kaɗan, sannan daga ba mu je mu kai su zuwa ga azaba mai kauri, ita ce azabar wutar jahannama. Kamar yadda yake cewa tayan qul tamatta'u fa inna masirakum ila an-nar. Ku je ku ɗan ji daɗin da za ku ji, amma makomar ku kam wutan jahannama ne. To duk daɗin da ka je a duniya in ka koma wutar jahannama ka yi aikin banza, domin za ka manta da daɗin sai wahala. Ko a nan duniya da za a baka zaɓi ka ji daɗi a farko ko a ƙarshe, wanne za ka zaɓa? Gara a ƙarshe. Ka ji daɗi Allah baka dukiya da mulki a farko, daga baya ƙwace, sai ka kusan haukacewa, sai ka kusan hauka, sai ka ɗimauci, ƙila ciwon zuciya kama ka. Amma duk wahalan da ka sha in a farko ne kai ta shan wahala, kana gini kana gini, daga baya daɗin ya zo, to ka manta da waccar wahala, sai daɗin kawai yanzu shi kake ci. To menene amfanin jin daɗin da ba zai ɗore ba, jin daɗin da daga baya za ka dawo ka shiga wahala, ba da amfani. Amma duk wanda ya imani da Allah, ya yi imani da ranar lahira, ya gyara lahirarsa, to zai samu jin daɗi mai ɗorewa har abadan abada. Sai Ubangiji ta lace amman huwa qanitun.
أمن هو قانت آناء الليل ساجدا وقائما يحذر الآخرة ويرجو رحمة ربه. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب.
Ubangiji ta'ala ce amman huwa qanitun, yanzu mutumin da yake wa Allah ta'ala da'a ana al-laili a lokacin dare, sajidan yana mai sujjada, yana sallah kenan, wa qa'iman yana tsaye yana sallah, ya hazaru al-akhirata yana tsoron lahiransa, wa yarju rahmata rabbih yana tamanin rahmar ubangijin sa, da su yi daidai da wanda shi bai damu da ibada ba, ko za su yi daidai da wanda bai imani ba? Shi wannan ya imani da Allah, yana tashi cikin dare yana yi wa Allah ta'ala da'a, yana nafila, yana zikirin Allah, ya yi sujjada, ya tashi ya tsaya, ya yi sallah, kuma yana tsoron lahira, yana tsoron me zai je dawo. Sannan yana ƙaunar rahamar Allah ta'ala da ibadan da yake yi. Yanzu za su zama daidai da mutumin da kawai sharholiyansa yake shi, ba ruwansa da bautan Allah subhanahu wataala? Ba za su taɓa zama daidai ba. A nan duniya ba daidai suke ba, don wannan mumini ne, wannan kafuri, ko wannan mutumin kirki, wannan mutumin banza. Ballantana a lahira. A lahira kuma wancan na wutar jahannama, wannan na aljanna. To ta yaya za su yi su zama daidai? Ba za su zama ma. To ne za ka zaɓa wa kanka? Sai ka zaɓa wa kanka bautan Allah dare da rana, yi wa Allah ta'ala ɗa'a, tsoron lahira, ƙaunan rahamar Allah subhanahu wa ta'ala. Sai Allah ta'ala ya ce hal yastawi allazina ya'lamuna, yanzu wanda suke da ilimi za su yi daidai wallazina la ya'lamun, da wanda ba su da ilimi? Yanzu malamai da jahilai za su zama daidai?
Wanda ya gane shiriya da wanda bai gane ba za su zama daidai? Ba za su taɓa zama daidai ba. Inna ma yatazakkaru ulul albab. Allah ta'ala ya ce masu hankali su ne suke wa'azantuwa, su suke gane gaskiya su bi ta. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce mai bautan Allah ana al-laili, ana al-laili sa'atil laili, wato sa'o'i na dare, farkon dare daga tsakiyar da ƙarshen duk yana bautan Allah ta'ala. Za su yi daidai da wanda baya yi? Wasu malamai suka ce abin da ake nufi da ana al-laili shine jawful laili, wato tsakiyar dare. Yanzu wanda zai tashi tsakiyar dare ya katse baccinsa ya kama nafila da zikiri, za su zama daidai da wanda baya yi, wanda yake sharɓa baccinsa yana min shari? Ba za su taɓa zama daidai ba. Wasu suka ce mai bautan Allah tsakanin magariba da isha za su zama daidai da mai zuwa yawo, wanda in yi magariba baya fita daga masallaci, zikiri zai ta yi da nafila da karatun Qur'ani har sai isha, kullum haka yake, sai sallar isha ke fita. Za su yi daidai da wanda in yi magariban zai kama yawace yawacensa sai isha ya dawo? Ba za su taɓa zama daidai ba. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala bai daidaita mutanen kirki da mutanen banza ba, ko mai ibada da mai kasala ba. Allah ta'ala ya ce yahzaru al-akhirah, yana tsoron lahira. To tsoron lahira shine zai sa ka zama mutumin kirki, ka zama bawan Allah. Yasa Allah ta ce wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Ku ji tsoron ranar da za ku koma a cikin sa zuwa ga Allah. Ku ji tsoron wannan rana, ita ce ranar alkiyama. Ita ce ranar alkiyama. To haka ake so lokacin da kake ibada ka zama kana bainal khawfi war raja, kana tsoron azabar Allah, kana ƙaunar rahmar Allah. Kaga yahzaru al-akhirah wa yarju rahmat rabbi. Kana tsoron lahira, kana tamanin rahmar Allah. Wannan tsoron azabar Allah shine zai hana ka komawa baya. Ƙaunar rahmar Allah shi zai dinga zaburar da kai kana ibada. Fastabiqul khairat. Amma sabanin yan bid'a suka ce kar ka bauta Allah saboda tsoron wuta ko son aljanna. A'a, wai ka bauta masa kawai saboda son sa da kake. Ko ina suka samu wannan? Oho, a hankali ne. Wai to in ka ce don aljanna kake ibada, to a sai in Allah bai da aljanna ba za ka bauta masa ba kenan. Shikenan, wai to kar ma ka nemi aljanna, kar ka ji tsoron wuta. To yanzu duk bayanin da Allah ta'ala yake a Qur'ani yana kwadaitar da mutane da aljanna, yana tsorita su da wuta, zama aikin banza kenan. Ai wannan shi zai ƙarfafa imanin ka. Ai Ibn Qayyim ya ce kaman tsuntsu ne mai fukafukai guda biyu. Don Allah tsuntsun bai da fukafukai zai iya tashi? In fuffuke ɗaya ne da shi ma bai zai iya tashi ba. Gangan jikin shine tsuntsun, fukafukan kuma shine zai sa ya tashi. To son Allah ta'ala shine dai sa ka bauta masa, shine kaman jikin tsuntsun kenan. Ƙaunar rahamar Allah da tsoron azabarsa shine zai ƙarfafa ka wajen bautan, su ne fuka-fukan. Idan ba fuffuke ɗaya ba zai tashi ba, ka kai ma in babu tsoron Allah, in babu tsoron azabar Allah, ba za ka yi ibadan ba. Ai tana da wahala, ba za ka bar haramun ba. In ba ka tamanin rahama nan ma kasala za ta shige ka, saboda akwai abin da kake hararowa. To shi yasa in bid'a da suka ce ba za ka bauta Allah don son aljanna ko tsoron wuta ba, sai suka je suka damƙa wani aljanna da wutan, shine zai kare su daga wuta, shi zai ba su aljanna. Kaga sun sake Allah kenan. Yanzu da wanda ya nemi aljannan a wajen Allah da wanda ya nema wajen shehinsa, don Allah wanne fi? Ai wanda ya nema wajen Ubangiji ta'ala shine san me yake, domin aljannan ta Allah ne, ba ta wani ba ne. To sai aka ɗauke ka daga nan, sai aka mai da kai zuwa wurin wani kuma shi zai baka, shi kake tsoro, shi kake tamani rahamarsa, ba Allah ba subhanahu wataala. To wannan ba aqida ne mai kyau ba. Ubangiji ta ce wallazina yad'una yabtaghuna ila rabbihim alwasilata, wallazina ulaika allazina yad'una yabtaghuna ila rabbihim alwasilata ayyuhum aqrabu yarjuna rahmatahu wa yakhafuna azaban. Masu bautan mala'iku ne Allah yake magana da su, ya ce waɗannan da kuke bautawa din su ma fa suna bautan Allah ne ta'ala, suna tamanin rahamarsa, suna tsoron azabansa. To mala'iku ma suna ibadan ne da tamanin rahamar Allah da tsoron azabar Allah. Kai kuma sai ka ce ba wani magana tamanin rahama ba tsoron azaba, to kai waye? Mala'iku ma da ba sa sabawa Allah suna tsoron azabar Allah. So dole sai ya zama kana tsakanin tsoron azabar Allah da ƙaunar rahamar Allah, addinin ka zai yi kyau.
Tsawon rayuwanka. Kuma a lokacin da kake rayin, ana son ka rinjayar da tsoron azabar Allah akan tamani rahamar. Ka rinjayar wannan, shi zai sa zaka zama mutumin kirki. Amma kaga wasu yan bidiya da suka bawa kansu aljanna ba tsoron azabar Allah, ya kaga suna dulmiya cikin bidiyoyi, suna dulmiya cikin shirka, ba abin da ba sa faɗa, har suna gaya wa Allah maganganu, har suka rena Allah ma, tunda ba abin da suke nema wajen Allah, suka rena Allah, suna fifita wasu akan Allah. Kaga dole ka ji tsoron Allah, ka ƙaunaci rahamarsa, amma tsoron ya rinjayi rahamar, ƙaunar rahaman. In ka zo mutuwa kuma, to ƙaunar rahaman ta rinjayi tsoron azaban. Ƙaunar rahaman in mutuwa ka zo yi, saboda manzo sun ya ce la yamutanna ahadukum illa wa huwa yusinu dhanna billah, kada ɗayan ku ya kuskure mutu face yana kyautatawa Allah zato, yana kyautatawa Allah zato. Man ahabba liqa Allah ahabba Allah liqa'ahu, wa man kariha liqa Allah kariha Allah liqa'ahu. Wanda yake son haɗuwa da Allah, Allah zai so haɗuwa da shi. Wanda ba son haɗuwa da Allah, Allah bai zai so haɗuwa da shi. In ka zo mutuwa sai ka rinjayar da ƙaunar rahmar Allah ta'ala, sai al'amarin ka yayi kyau. Hadisi ya zo a Tirmizi daga Anas bin Malik, ya ce manzo Allah sama ya shiga wajen wani mutum bai da lafiya, yana ƙoƙarin mutuwa. Sai ya ce masa kaifa tajiduka, ya kake jinka, ya kake ji? Sai ya ce arju wa akhaf, ina ƙaunar rahmar Allah, ina tsoron azabar Allah. Amma kaga ya fi rinjayar da ƙaunar rahmar, shi ya fara faɗansa. Sai manzo Allah sallallahu alaihi ya ce la yajtami'ani fi qalbi 'abdin fi mithli hadha al-mawtin illa ataahu Allahu azza wa jalla alladhi yarju wa ammanahu alladhi yakhaf. Yace bannan abu guda biyu ba za su haɗu a zuciyan bawa ba a daidai irin wannan lokacin da ka zo da suwa, ka ji kana ƙaunar rahamar Allah, kana tsoron azabar Allah, amma ka rinjayar da ƙaunar rahamar Allah. Yace in dai sun haɗu a zuciyar mutum, sai Allah ya bashi abin da yake ƙaunan, kuma ya amintar da shi daga abin da yake tsoro. To sai aka zo aka cire maka tsoron Allah da tsoron lahira kwata-kwata. To ta addini ka zai kyau? Sai tamani rahama kawai, kana ganin kai dan aljanna ne, zaka iya ba da ita ko ni ma zai iya baka. To kaga daga nan an bata kenan, an bata. Allah ta'ala ya ce qul hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun. Yanzu wanda suke da sani za su yi daidai da wanda ba su da sani? Malamai da suka san addinin Allah, suka san Allah, za su yi daidai da wanda ba su sani ba? Ko wanda yake ƙoƙarin fahimtan addininsa daidai da wanda baya ƙoƙarin fahimta? Ba sa zama daidai. Dole sai ka fahimci addinin Allah kafin addinin ka ya kyau. Manzon Allah sa ya ce man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din. Duk wanda Allah yake nufin sa da alkhairi zai fahimtar da shi addini. Yace khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu. Mafi alkhairin ku wanda ya koyi alqur'ani kuma ya koyar da shi. Ya koyi alqur'ani ya koyar da shi. Manzon Allah sa ya ce man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahhala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna. Duk wanda ya shiga wata hanya yana neman ilimi akan hanyar ilimin addini, Allah zai fore masa hanyar shiga aljanna daga wannan hanya din, zai sauƙaƙe masa. Duk wanda ya kama hanyar neman ilimi na shari'a na addini, to ya kama hanyar tafiya aljanna ne. Kuma ya ce al-ulama warasatul anbiya fa innal anbiya lam yuwarrithu dinaran wala dirhaman wa innama warathu al-ilma faman akhadhahu akhadha bi hadhin wafi. Malamai su ne magada annabawa. Annabawa ba su gadar da zinari ko azurfa ba, sun gadar da ilimi ne. Duk wanda ya ɗauki ilimi ya ɗauki babban rabo, ya ɗauki babban rabo. Manzon sama ya ce kowane abu yana nema wa malami gafara, hatta kifi a ruwa da tsuntsun da yake sama. Mala'iku suna shimfiɗa fuka-fukansu ga ɗalibi mai neman ilimi saboda yarda da abin da yake nema. Saboda haka ilimi babu abin da ya fi shi. Al-hakim al-hafiz al-hakami yana cewa al-ilmu ashrafu matlubin wa talibuhu lillahi akramu man yamshi ala qadami. Ilimi shine mafi ɗaukakan abun nema, mai neman sa shine mafi alkhairin masu tafiya a bayan ƙasa. Al-ilmu yarfa'u baitan la imada lahu wal jahlu yahdimu baital izzi wal karam. Ilimi yana ɗauka gidan da bai da ginshiki. Ilimi, jahilci yana rusa gida mai daraja. Da malamai ne gidan, gida mai daraja, jama'a koyaushe.
Da suka rasu sai 'ya'yan ba su yi ilimi ba, kawai gidan sai ya rushe, jahilci ya rusa shi. Al'ilmu fihi jalalatun wa mahabatun, al'ilmu anfa'u min kunuzil jauhari, tafna al-kunuzi ala zamani wa sarfiha, al'ilmu yabqa baqiyat al-asri. Tafna al-kunuzu ala zamani wa sarfiha, wal ilmu yabqa baqiyat al-asr. Ilimi akwai kwarjini a cikinsa, akwai ɗaukaka a cikinsa. Ilimi ya fi kuɗi. Kuɗi na ƙarewa yau da gobe, amma ilimi ba ƙarewa. Kana ba da shi yana ƙaruwa, kuɗi kuma kana bayarwa suna raguwa. Yazidu bi kasratil infaq minhu wa yanqusu in bihi kaffan shadatta. Yana ƙaruwa in kana ba da shi, in ka riƙe zai ragu. Kuɗi kuma kana bayarwa suna raguwa, kana bayarwa suna raguwa, sai dai ka samu wasu mamayin su, amma ba wa'annan ba. To Ubangiji subhanahu wataala ya ce masu ilimi ba za su yi daidai da waɗanda ba su da ilimi ba. Sai Allah ta'ala ya ce inna ma yatazakkaru ulul albab. Masu wa'azantuwa su gane haka su ne masu hankali, masu hankali. Shi yasa duk al'amuran addinin su suke tambayan malamai, duk abin da ya rikice musu suke koma zuwa ga malamai. Inna ma yakhsha Allah min ibadihi ulama. Masu tsoron Allah da girmama Allah daga cikin bayansa su ne wanda suka san Allah, su ne malamai. Sai Allah ta'ala ce qul ya ibadil ladina
قل يا عباد الذين آمنوا اتقوا ربكم للذين أحسنوا في هذه الدنيا حسنة وأرض الله واسعة إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب.
Ubangiji ta'ala ce qul ya ibadil ladina amanu, ka ce ya Rasulullahi, ya ku bayin Allah waɗanda suka yi imani, ittaqu rabbakum, ku ji tsoron Ubangijinku, ku bi umarninsa, ku hannu daga abin da ya hana, ku yi guzuri na tsoron Allah. Idan mutum ya zama mumini, to babba abin da ake nema shine tsoron Allah, kuma shine jarinsa, shine guzurinsa. Yaqulu al-mar'u fa'idati wa mali wa taqwallahi awla masafana. In mutum ya zauna yana lissafa jarinsa da ribansa, jari na kaza, na ci riba kaza, to ya ce tsoron Allah shine fiyayyen riba a wajen mumini. Jarinka imaninka, ribanka tsoron Allahnka. Wa tazawwadu fa inna khayra zadi taqwa. Ku yi guzuri, mafi alkhairin guzuri shine tsoron Allah. Tazawwad lillazi la budda minhu fa innal mauta miqatu li'ibadi satandamu in rahilta bighairi zadin wa tashqa idh yunadika almunadi atarda an takuna rafiqa qaumin lahum zadun wa anta bighairi zadi. Yace kai guzuri saboda mutuwa, dole zaka mutu, kowa zai mutu. Yace zaka yi nadama in ka tafi lahira ba kai guzuri ba, za ka yi nadama lokacin da mai kira zai kira ka, za ka sha wahala. Za ka yi da ka yi tafiya da mutanen da suke da guzuri, kai kuma baka da shi, kuma ba baka za su yi ba. Duk wanda zai je lahira da ladansa zai je, ba mai ɗaukar ladansa ya baka. Wa tazawwadu fa inna khayra zadi taqwa. Kai guzuri, fiyen guzuri shine tsoron Allah. So da ka ji tsoron Allah. Wa libasu taqwa zalika khair. Ka sa tufafi na tsoron Allah. Tsoron Allah ya zama riganka, inda ba za ka rabu da riga ba, haka ba za ka rabu da taqwa ba. Ka ya lulluɓe jikinka, da an ganka an ga mai tsoron Allah, ya zama ganinka ma yana ƙara wa masu tsoron Allah tsoron Allah. Izal mal'u lan yalbath thiyaban min at-tuqa tajarrada uryanan walau kana kasiya wa khairu libasil mar'i ta'atu rabbih wa la khaira fi man kana lillahi asiya. Duk wanda bai sa tufafin tsoron Allah ba to tsirara yake tafiya. Mafi alkhairin tufafi shine tsoron Allah. So mu ji tsoron Allah, mu gyara halayenmu. Allah ta'ala ce lillazina asanu fi hazi dunya hasana, dukkan wanda suka kyautata ayyukansu a nan duniya, to Allah ta'ala zai musu kyakkyawan sakamako na aljanna, shine hasana. Kamar da ya ce lillazina ahsanul husna wa ziyana, wanda suka kyautata imaninsu suna sakamakon aljanna da daɗi, shine ganin Allah aljanna. To nan ma lillazina asanu fi hadhihi dunya hasana, wanda suka kyautata imaninsu da ayyukansu a nan rayuwarsu ta duniya, to suna da sakamakon hasana.
Aljanna kyakkyawa shine aljanna, tace sakamakon su. Wa ardullahi wasi'a, wato ƙasan Allah tana da yalwa. Karka ce ai ni inda nake zaune ba zan iya bautan Allah ba, akwai kafurai, kafurai sun yawa, ba dama kai sallah ma, za a dinga kallon ka, zuwa kewaye ka, ko za a walakanta ka, ba kai saka bayyana imaninka ba. To ai ba wa daure ka wajen, wa ya daure ka wajen? Shine Allah ta'ala ce wa ardullahi wasi'atun, ƙasar Allah mai yalwa ne, ka je ka nemi inda zaka bauta wa Allah. Baka da hujja da zaka ce nan ba za ka samu daman bauta ba. Shi yasa a suratul nisa'i da aka ce me yasa ba ku bauta Allah ba, za a tambaye su ranar alkiyama, sai su ce kunna mustad'afina fil ard, sai su ce ai ba mu da, muna da rauni a bayan kasa, ba kai zama kai ibada a wannan garin ba, duka tsangwama, kullum kana cikin damuwa. Sai Allah ta'ala ce alam takum ardullahi wasi'atan fatuhajiru fiha, to ƙasar Allah ba tana da yawa ba, duniyan tana da yawa, ai ba za ku yi hijira ba. Idan nan bai maka ba ka tafi gaba mana, nan ba za ka iya addinin ka ba, sai ka gangara ka tafi wani garin inda za ka yi addinin ka. Inda kuɗi ka zo nema sai ka ga nan ba samu, amma gari kaza akwai samu, za ka iya tafiya wannan garin. Idza lam ajid fi baldatin ma uriduhu wa indi li ukra azmatun wa rikabu. In ka zo gari baka samu abin da kake so ba, ai za ka naɗa faggonka ne kai gaba, ko za ka harhaɗa kayayyakin ka tafi. To me yasa addinin ka baya tafiya a nan kuma ka zauna a nan a haka din? Saboda kana samun abin duniya. Kenan ka fifita duniya akan lahira, ka fifita duniyarka akan lahiranka. So wannan baka da hujja, kasan Allah tana da yalwa. Inna ma yuwaffa sabiruna ajrahum, Allah ta'ala ya ce yana cikawa masu haƙuri ladan su bin ghairi hisabin, ba tare da lissafi ba. Masu haƙuri akan da'ar Allah duk da ba daɗi, masu haƙuri akan gabarin sabon Allah duk da su na so, masu haƙuri akan ƙaddaran Allah, su ne masifu da jarabawan da Allah yake wa ɗan adam, duk sun haƙura sun mai da lamarin izuwa ga Allah. To duk wanda suke da irin wannan, Allah ta'ala zai musu sakamakon da babu lissafi. Ladan haƙuri bai da lissafi, bai da lissafi. Auza'i ya ce la yuzanu lahum wa la yuqalu lahum, ba za a zo da sikeli ne ana gwada me za a baka ko da kwanon abu ba. Innama yughrafu lahum gharfa, ana kamfatawa ne kamfatawa, ana kamfata musu ne kamfata, ɗiba kawai za a yi ana bayarwa. Mutum zai ma kyauta, ya zo yana ta kirgawa, yana ta kirgawa, kai ma ka san kaɗan ne za a baka, ana kirgawa. Ha. In mai yawa ne kulli za a baka kawai, kullin kawai za a ɗiba a miƙa maka, kawai a dumbulo kawai a baka. Amma ana ɗan lissafa, da zaran ka ga an fitar da kullin ana kirgawa, to ka san ba duka za a baka ba kenan. Za a tsakura maka ne. Sai a ɗan ƙirga ƙirga sai a baka. Amma in duka za a dumbula a baka, wani ƙirga za a yi? Zai miƙa maka kullin kawai. To Allah ta'ala in zai biya masu haƙuri dumbulo ladan kawai ke na bayarwa, ba lissafi, ba lissafi. Shi yasa azumi aka ce ladansa ba lissafi, saboda akwai haƙurin yunwa a cikinsa, da ƙishirwa da rana da wahala, ladan baya lissafuwa. To Ubangiji ta'ala ce yana ba masu haƙuri ladansu ba tare da lissafawa ba, yana dumbulowa ya ba su. So ka zama mai haƙuri don ka samu lada sosai. Sai Allah ta'ala ce qul inni umirtu.
قل إني أمرت أن أعبد الله مخلصا له الدين وأمرت لأن أكون أول المسلمين. قل إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم. قل الله أعبد مخلصا له ديني فاعبدوا ما شئتم من دونه. قل إن الخاسرين الذين خسروا أنفسهم يوم القيامة ألا ذلك هو الخسران المبين.
Ubangiji ta'ala ce qul ka gaya musu ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inni umirtu an a'budu Allah, ni an umurce ni ne in bauta wa Allah shi kadai, mukhlisan lahu din, ina mai tsarkake addini don shi.
Ni an ce mini in bauta Allah shi kaɗai, shine umarnin da Allah ya ban, kuma haka nake, ba shirka. Wa umirtu li an akuna awwalal muslimin, kuma an umarce ni in zama ni ne farkon musulmi, farkon mai miƙawa Allah wuya a cikin wannan al'umma. Kuma haka ne, ba shi ya zo da addinin ba, shi ya zo da tauhidin. Saboda haka manzo sama shine farkon musulmi a wannan al'umma, amma an yi wasu kafin ya zo, an yi wasu kafin ya zo. Qul, ka gaya musu ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inni akhafu, ni fa ina tsorace, in asaitu rabbi, in na saba wa Ubangiji na, azaba yawmin azim, ina tsoron azaba ta rana mai girma, ita ce ranar alkiyama. Ina tsoro, wato manzo sama shi da kansa yana tsoron alkiyama, yana tsoron kar ya saba Allah ya je ya shiga wuta, yana kaffa kaffa. To ballanta na kai ka ce wai lahira kawai kai ka ba kanka tabbas ka samu, kana bata kanka lokaci. Qulillaha a'budu, ka gaya musu ni fa Allah nake bautawa, mukhlisan lahu dini, ina mai tsarkake addini na don shi, bana shirka. Allah nake bautawa kuma bana masa shirka, shi kadai nake bautawa. Fa'budu ma shi'tum, ku je ku bautawa duk abin da kuka ga dama, min dunihi, ba Allah ba, tunda kun ki ku yadda, ni kan Allah kawai nake bautawa. Lakum dinukum waliya dini, ku riƙe addinin ku, ni na riƙe na, amma ni ba zan dawo kan naku ba, ba zan dawo kan naku ba. Wato ku je ku bauta duk abin da kuka ga dama, wannan ba umarni ba ne, tsoritarwa ne. Ku je ku bauta duk abin da kuka ga dama, za ku haɗu da mummunan sakamako ranar alkiyama, shine ma'anar magana. Ƙul, ka gaya musu, innal khasirina, tabbas manyan masu hasara, masu yin hasara babba, allazina khasiru anfusahum, sunan da suka yi asaran kawunansu, wa ahlihim, da iyalansu, yawmal qiyamati, ranar alkiyama. Ala, ku saurara ku ji, zalika, wannan, huwal khusranul mubin, shine asara mabayyani. Mutum ya asaran kansa. Ya za kai asaran kanka? Shine idan ka shiga wutar jahannama, ka kuskura ka shiga wutar jahannama, to kai asaran kanka. Maimakon ka tafi aljanna, sai ka tafi wutar jahannama, inda za a je a ƙoƙona ka, azabtar da kai. Kaga kai asaran kanka, yanzu baka da wani amfani. Sannan kuma suka yi asaran iyalinsu ranar alkiyama, iyalinsu, matansu da 'ya'yansu. Ko dai matan da 'ya'yan su mutanen kirki ne, sun tafi aljanna, shi kuma ya tafi wutar jahannama, kaga yayi asaran su, baran da za a haɗo har abadan abada, domin gidan daban-daban ne, wannan yana aljanna, wannan yana wuta. Ko kuma ya zama dukkaninsu sun shiga wutar jahannama, nan ma babu haɗuwa, kowa azabarsa ta ishe shi, ba haɗuwa har abada. Ai in ka ji an ce za a haɗu a lahira, to aljanna ne, a ‘yan aljanna za su haɗu. Kana kwanci a kan gadonka ma, in ka tunawa ne kawai sai ka ga fuskanto ka, kuyi ta hira kawai, kuyi ta hira, kana kallonsa yana kallon ka, yana kishingiɗe a kan gadonsa na aljanna, kai ma haka, kuna kallon juna, kuna tattaunawa, kuna tattauna duk matsalolin rayuwa na za ku tuna abubuwa na duniya da yawa, ku yi hiransu. Ka duba da a duniya muna tsorace ko za mu samu aljanna ko ba za mu samu ba, amma alhamdulillah yanzu kaga muna aljanna. Ai ta tattauna irin wannan magana. Kaga wani mun masa nasiha ya ke yadda, yanzu yana wuta, yanzu yana wuta. Amin. Allah ya tsare mu da tsarewansa. To a lahira ne kawai ake haɗuwa, ko kuma a je a ci kasuwa a aljanna kai, ko a je a ci kasuwa a aljanna ranar juma'a, ko ta kasuwa da 'yan aljanna suke ci, za a je a haɗu a ciki, a yi sayayya, a abin nan, a ɗan shakata, a ɗan shakata, a gaisa da juna, sannan kowa koma gidansa. Kwanan duniya aka ce kullum kana gida, kullum baka da wurin zuwa, ai kaga zaka ji me kamar ka dan kosa. To aljanna ba kosa amma dai za a dan yawata a shakata kuma. Kaga nan ai ka je ka dan kasuwa ko ka je wani wuri haka ka dawo, ka dai dan canja jawi. Haka ɗaliban larabci suke cewa ya canja jawi, wato dan yanayi da inda kake din yanayin daban ne, sai ka je wani wuri ko sai ka je yanayin sa daban, iskan daban, kila nan da ƙura can ba ƙura, nan da sanyi can ba abin nan zafi, ka canja jawi kenan. To ƴan aljanna ne suke haɗuwa, amma ƴan wuta ba sa haɗuwa, suna nan kowa azabarsa ta ishe shi. Kuma ƴan aljanna ba za su haɗu da ƴan wuta ba, sai dai kana iya leƙa wani daga gidanka ka hango shi can yana cikin azaba, kamar yadda muka karanta a baya, fattala fara'ahu fi sawa'il jahim.
Ne ka gan shi can tsakiyar wutan jahannama, ce wallahi ka kusa ka ɓadda ni, da na biye maka nema yanzu da ina cikin wutar jahannama, ka kusa ka ɓadda ni, Allah ya taimake ni. Ta gaya masa wannan. To ba wanda ya asara ka rayu da iyalinka a nan duniya, amma a je lahira a ce kun rabu, su sun tafi aljanna, kai ka tafi wuta. Me aka yi kenan? Ba abin da aka yi, ba abin da aka yi. Allah ya sauke. Ubangiji ta'ala sai ce mai
لهم من فوقهم ظلل من النار ومن تحتهم ظلل ذلك يخوف الله به عباده يا عباد فاتقون.
Ubangiji ta'ala ya ce lahum min fawqihim zulalun, su ‘yan wuta kenan wanda suka yi asaran iyalinsu. Lahum zulalun, suna da rufi, min fawqihim, a saman su, na minnan nari, na wutar jahannama. Wato wutar jahannama za ta rufe su ta sama. Wa min tatihim zulalun, a ƙasan su ma akwai rufi na wutar jahannama. Wato wutar jahannama za ta kewaye su kawai, a haɗa bihim suradiquha, ta kewaye su sama da ƙafa, dama da hagu, gaba da baya. Allah ta'ala ce zalika yukhawifu Allahu bihi ibada, wannan Allah yana tsorita bayinsa da shi don su koma zuwa gare shi su ji tsoronsa. Ya ibadi fattaqun, Allah ta'ala ce ya ko bayina ku ji tsorona. To wutar jahannaman fa ba in an shige ta kana sama saman ta ma, za ta kewaye mutum, saman sa wuta, kasan sa wuta, ko ta inansa gefe da gefe. Wannan kamar yadda Allah ta'ala yake faɗa cikin suratul Araf, ya ce lahum min jahannama mihadun wa min fawqihim qawash. Suna da shimfiɗa ta wutar jahannama, saman su kuma akwai rufi na wutar jahannama ko ta ina. Allah ya tsare mu daga da tsarewansa. Saboda haka wannan ita ce babbar asara. Zalika huwa al-khusranul mubin. Allah ya ce wannan babbar asara kenan. Ka je ka shiga wutar jahannama, duk wa'azin da ake na ce bai maka amfani ba, duk gargaɗin da ake yi, duk karanta ayoyin Allah da ake kai bai maka amfani ba. Wannan shine babban asara, babbar asara. Sai Ubangiji ta lace mai
والذين اجتنبوا الطاغوت أن يعبدوها وأنابوا إلى الله لهم البشرى فبشر عباد الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه أولئك الذين هداهم الله وأولئك هم أولو الألباب.
Ubangiji ta'ala ya ce wallazina ijtanabu taghuta, waɗanda suka nisanci tagutu, shine duk abin da ake bauta ba Allah ba, mutum ya nisance shi, Allah kawai yake bauta. Waɗanda suka nisanci tagutu an ya abuduha, ba su bauta mata ba, wa anabu ila Allah, suka koma zuwa ga Allah, lahumul bushra. To wannan suna da albishir na aljanna a lokacin da za su rasu. Don Ubangiji ta lace innal ladina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Wa abshiru, mala'iku da su sauko musu wanda suka yi imani suka gyara halayensu suka dawwama akan bautan Allah, mala'iku za su sauka musu lokacin mutuwansu suna musu albishir da aljanna. Shi ne ma'anar lahumul bushra. Tun kan mutum ya mutu ma ya ga makomansa aljanna ne, cikin farin ciki. Sa ga wani ya rasu yana dariya saboda an nuna masa gidansa na lahira. Fa Bashir ibadi, Allah ta'ala ya ce kayi wa bayina albishir da aljanna. Allazina yastami'una alqawla, masu sauraron magana, fayattabi'una ahsanahu, su bi wanda yafi kyau. Ka gama manganunka sai mutum ya ga menene abun ɗauka a ciki, ina alkhairin yake, shi na alkhairin kawai zai ɗauka ya bar maka duk shirme. Wannan su ne bayin Allah. Idan wa'azi mutum ya kafa, in yana kiran mutane zuwa ga alkhairi ne da shiriya da sunna, sai su ɗauka. In ko yana kiran mutane zuwa ga bidiya ne da bata, sai su ƙyale masa wa'azinsa, don su wa'azi mai kyau suke bi, magana mai kyau ne. Ka saurara ka bambance aya da tsakuwa, ka ɗauki ayan ka bar tsakuwa ɗin. Saboda haka ba duk wani wanda ya zo yana magana za ka kwashi maganarsa ka yi aiki da ita ba, wani ɓadda kai zai sai je saka wutar jahannama. Ba duk mai wa'azi ake karɓan wa'azinsa ba.
Wani ba duk abun da ya faɗa ake karɓa ba, ake bi ba. Wani abun ya faɗe shi za a yi da wani abun ko ba za a yi da ba. To su waye masu tantance irin wannan? Su ne bayin Allah na gari, waɗanda suke sauraron magana su bi mai kyau, su bar mummunan. Allah ta'ala ce ulaika allazina hadahumullah, waɗannan su ne wanda Allah ta'ala ya shiryar da su, su ne shiryayyu. Amma kowace bata aka zo maka da ita zaka ɗauke ta, kowace bidiya, kowace hauka, kai kana ciki, to kaga kai ba akan shirya kake ba. Waɗannan su ne suke kan shirya. Wa ulaika hum ulul albab. Allah ta'ala ce waɗannan su ne masu hankali, masu sauraron magana su bi mai kyau su bar mara kyau, su ne masu hankali. Allah ya sa muna daga cikin masu hankali, masu tunani. Allah ta'ala ce afaman haqqa alaihi kalmatul azab.
أفمن حق عليه كلمة العذاب أفأنت تنقذ من في النار لكن الذين اتقوا ربهم لهم غرف من فوقها غرف مبنية تجري من تحتها الأنهار وعد الله لا يخلف الله الميعاد.
Ubangiji ta'ala ce lakin allazi afaman haqqa ko afaman haqqa alaihi kalimatul azab, afaman haqqa alaihi kalimatul azab, yanzu wanda kalmar azaba ta tabbata a kansa kana tamanin zai karɓi shiriya ne? Afa anta tunqizu man finnar, yanzu kai ne zaka iya tsamo wanda aka sashi a wutar jahannama? Ba za ka iya ma. Wanda ya bi shirka, yayi kafirci, bai bi Allah ba, ya shiga cikin kalman da Allah ta'ala ke cewa la amla anna jahannama min al-jinnati wan nasi ajma'in, sai na cika wutar jahannama da mutane da aljani. Ya shiga cikin wannan ayan, lalle za a cika wutar jahannama da shi. Yanzu da Allah za ka iya tsamo da shi daga wutar? Ba za ka iya ma, ba za ka iya hana azabtar da shi ba. Za ka mu koma ga Allah, mu biya Allah ta'ala da'a, mu samu aljanna. Allah ta'ala ce lakin allazina taqaw, sai dai wanda suka ji, lakin allazina taqaw rabbahum, sai dai waɗanda suka ji tsoron ubangijinsu, su ne ‘yan aljannan kenan, wanda ba su yi taurin kai ba. To waɗannan lahum ghurafun, suna da benaye a aljanna. Min fawqiha ghurafun, a saman benayen ma akwai wasu benaye mabniyatun ginannu, tajri min tahtiha al-anhar, wanda ƙoramun giya da zuma da nono da ruwa yake gudana a ƙarƙashin su. Wa'adallah, wannan alƙawarin Allah ne, la yukhlifu Allahu al-mi'ad, Allah baya saba alƙawari. Wanda ya ji tsoron Allah a gidan sama yake, a aljanna ma a gidan sama, hawan hawa, bayan an gina a sake gina. In gidan saman ba wai kwaɗe ba fa, irin kana nan kawai kana sama, a ka haura sama ka sauko ƙasa, ka haura ka sauko ƙasa. Ka san ko a duniya gidan sama shine gidan da ya fi alfahari akan gidan ƙasa ko? Shine. To a lahira a gidajen sama suke. A nan duniya a gidan ƙasa kake kawai, daga ƙasa an san inda kake, daga bakin windo za a maka magana, za a kwankwasa maka ƙofa. Amma in kana gidan sama, kana da gidan sama, idan an zo a ce Alhaji yana nan, sai a ce Alhaji ya haura sama. Don ya haura sama nan fa shikenan, sai ran da ya sauko kawai. La, ɗazun nan ya haura sama ai, ɗazun nan suna yana falo, ɗazun nan ya haura sama, to shikenan ba ka samu ganin sa ba, sai ran da ya sauko kuma, sai in ya sauko. To amma wanda yake gidan ƙasa ba, ya ce to bari a duba maka ko yana nan. Alhaji yana nan, bari mu duba ko yana nan. Amma in yana da gidan sa, ya ce ai ya haura sama, ai yana ya haura nan ka, sai dai bayan la'asar, bayan la'asar dai sauko. To kaga mulki kenan. To yan aljanna haka ne, suna da gidan sama, suna ƙasa, wani lokacin suna haurawa sama, hawan hawa, hawan hawa. Kuma wayannan gidajen saman fa ba da taɓo aka yi su ba, kuma ba da siminti ba ne, da gilas ne. Gilas ɗin ko ba na kulba irin wannan ba, gilas na zinari da azurfa. Gilas, Abdullahi bin Abbas ya ce gilas ɗin aljanna ba irin na duniya ba ne. Yanzu da za ka ɗauko zinari ka yi gilas da shi, to in kai haka zai tare ka, ba ka ga bayan ba, zinarin za a gani. Bai zama gilas ba kenan ko? Bai zama gilas ba.
Gilas shine kana kallon daga baya, kana kallo ta baya, kuma kana kallon abin da ke ciki. To da zinari da azurfa aka yi gilas ɗin, amma kuma in kana waje kana kallon ciki, in kana ciki kana kallon waje. Kaga wannan gilas ɗin daban yake shi kuma na zinari ne. Hadisi ya tabbata daga manzala sa sama ce inna fil jannati la ghurafan yura butunuha min zuhuriha wa zuhuruha min butuniha. Akwai wasu benaye a aljanna, in kana ciki kana kallon waje, in kana waje kana kallon ciki. Benaye ne amma na gilas zalla, gidan kwalba kenan. Sai wani balarabin ƙauye abun ya burge shi, ya tashi ya ce ya Rasulullah, wannan gidan na waye, na waye gidajen nan? Mutumin ƙauye ka ba maganar beni ake yi ba, maganar ma a samu ɗaki dai tsaye. Sai ce to wayannan benayen na suwa? Na gilas, in kana ciki kana kallon ciki, kana kallon waje, in kana waje kana kallon ciki. Manzo Allah sun ya ce liman ataba al-kalama wa at'ama at-ta'ama wa salla bil-laili wan nasu niyam. Wannan gidajen Allah ta'ala ya tanade su ga wanda yake magana mai daɗi wa mutane. Wa qulu lin-nasi husnan, ku gaya mutane kyakkyawar magana. Wal kalimatu tayyibatu sadaqa. Maganganu masu kyau suke fita a bakinsa na alkhairi, na farantawa muminai rai. Sannan na biyu kuma yana ciyar da abinci fi sabilillah. Kar ya zama abincinka daga kai sai kai sai iyalinka. Yana ciyar da abinci. An tambayi manzon sama ayyul khisali afdal, cikin ɗabi'u ayyul Islami afdal, a ɗabi'u musulunci wanne yafi? Yace an tud'ima at'ama wa taqra as-salama ala man arafta wa man lam ta'rif. Ka ciyar da abinci fi sabilillah, ka dafa ka ba su su ci talakawa. Sannan ka dinga sallama da wanda ka sani da wanda baka sani ba. In ka neman kyakkyawan ɗabi'a a duniya, wayannan su ne a gaba gaba, su ne a gaba gaba. Ba girman kai kenan ko, kuma ba ruwa, ba girman kai ba ruwa. Kowa za ka masa sallama, assalamu alaikum warahmatullah, assalamu alaikum. Kowa zai ci abincin gidanka. To an tanadi wannan benaye na aljanna saboda masu irin wannan hali. Sannan wa salla bil laili wan nasu niyamun, yayi sallah da daddare a lokacin da mutane suke bacci. Wani ma yana ta minshari, bai san inda yake ba, shi kuma ya katse baccinsa ya kama sallan dare. To Allah zai ɗaukaka darajansa a lahira. To in ka lura fa, aljanna da gaskiya ke neman ta kenan ko? Eh, aljanna ba a samun ta da sauƙi. Akwai wasu ayyuka masu wahala sai ka yi su zaka shiga aljanna. Kaga yanzu kyauta ko sadaka abu ne mai wahala, saboda galibin mutane marowata ne. Sai za ka dinga cire abincinka kana sayan abinci kana ba kuɗinka, kana sayan abinci kana ba mutane, wani bai zai iya ba. Sai ka ce to ita ce hanyar tafiya aljannan kuma. Haka nan magana mai daɗi, wani maganganunsa masu gautsi malam da izza, wai kar a rena shi, shi ba zai yi wa magana da taushi ko mai daɗi wa ɗan uwansa musulmi ba. To sai ka sauko, aljanna ba ta masu girman kai ba ne. Ga bacci da dare na da daɗi, amma sai ka katse shi kuma ka tashi ka kama nafila kana zikiri, sai ka samu daraja ta ƙololuwa a aljanna. To wayannan ɗabi'u ne irin na 'yan aljanna. Aljanna abu ne mai tsada. Aljanna sil'atullah ne, wa sil'atullahi ghaliya, wato abun sayarwa ne na Ubangiji subhanahu wataala. Abun sayarwan Allah kuma abu ne mai tsada. Ah, to ko nan duniya kace zaka gina gida na a zo a gani, ai zaka kashe kuɗi ko? Duk gidan da ka gan shi na a zo a gani ba ƙaramin miliyoyi aka kashe ba. To bare gidan aljanna, ayyuka masu sauƙi kawai su kai ka, sai dai wani ya ruɗe ka. Sai ka tashi ka zage damtse kafin ka samu irin waɗannan darajojin. Allah ta'ala ya samu daga cikin bayinsa na gari, ya samu daga cikin masu shiga waɗannan benaye na aljanna. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam ne ke cewa shin malam ya halatta mutum ya yi addu'a da kowane yare musamman a cikin sujuda kuma na tahajjud?
Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ya halatta mutum ya yi addu'a a cikin sallah, a sujjada ko a ƙarshen tahiya da yarensa da ya iya, ko Hausa ko Fulatanci ko Turanci. Amma malamai suka ce in ka iya Larabci to makaruhi ne, wato in ka iya Larabci kai Larabci shi yafi. Amma ko ka iya Larabcin ya halatta kai da Hausa. In ko baka iya Larabcin ba to ba ma karhancin kwata-kwata. Shine ai magana mai Ishimawi nan haka take a kowane littafi.
Wa yukrahu ad-du'a'u bil ajamiyyati lil qadiri ala al arabiyyati. An kan hanta yin addu'a, an kin addu'a, ba a son yin addu'a a cikin sallah da bebanci, wato yaren da ba da larabci ba, ga wanda yake da ikon yi da larabci. To in baka da ikon larabci ko kai kila ko kaɗan larabcin ka kaɗan ne, ba za ka iya tsara bukatunka da larabci ba, ka faɗa da Hausa kawai, Allah yana jin Hausan. Ka faɗa ko da Fulatanci, Allah yana jin Fulatanci. Ko a sujjada, ko a tahajjud, ko ba tahajjud ba. Kuma wannan ba magana ba ne, don addu'a kai ba magana kai ba. Abin da ke ɓata sallah shine kalamun nas, inna hazihi sala la yasuhu fiha shay'un min kalamin nas. Manzo sun ya ce sallah ba ta maganan mutane ba inganta a sallah, shine kai wa wani magana, shine kalamun nas. Ya zama kana magana da dan uwanka, wannan yana bata sallah. Amma kana magana da Allah ba bata sallah, ko da larabci ko ba da larabci ba. Ah, to in ai ba maganar larabcin ba ne, yanzu baka addu'a a cikin sallah, ai kana cewa Allahumma ghafirli warhamni wa'afini warzuqni. Zaka iya addu'a da larabci ka roki Allah wani abu ko? To yanzu inda a ce kana sallah sai kai wa wani magana da larabci, ba Allah ka roƙa ba, sai ka ce wa mutum ta'al, shi kenan sallan ka ta ɓaci. Ka ce masa izhab, takallam, shi kenan ka yi maganan mutane, sallan ka ta ɓaci. Da kai da wanda ya ci Hausa ya ce kai magana mana, sallan ka ta ɓaci. To saboda haka kamar yadda a can da larabci da ka tsara buƙatanka, ka ce Allah ya baka abu kaza da larabci, sallanka bata ɓaci ba. Ka ce Allahumma inni as'aluka sayyaratan fakhira, ya Allah ina roƙonka mota ta a zo a gani, mota mai tsada, ka azurta da mota mai tsada. Ka faɗa da larabci duk an yi ijma'i baka da matsala. To haka nan in ka faɗa da Hausa ma duk ɗaya ne, ya Allah ka azurta ni da mota mai tsada, duk ɗaya ne. Wannan larabci wannan Hausa ne, ai ba ayar Alƙur'ani ka karanta ba. So shi yasa wannan addu'a ce. Amma in wani daban kai wa magana, kace in na gama sallah dan zo mu yi cinikin motan nan, shikenan sallan ka ta ɓaci. Ko kace wane ka bani kyautar mota, sallan ka ta ɓaci. To kalamun nas shi yake ɓata sallah, ba kalamun lahi ba. In za ka yi magana da Allah wannan ba matsala ba ne. Sai waye? To Allah ya biya mana bukatunmu na alkhairi, Allah ya ba mu aljanna, Allah karɓa mana ayyukanmu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك وغننا بفضلك عمن سواك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.